Yana daga cikin abin da muke buƙata kullum mu riƙa yi wa kanmu wa'azi da faɗakarwa akan shine magana akan kabari da rayuwar cikin kabari. Wannan aya za ta jagorance mu zuwa mas'aloli guda 10. Mas'ala ta farko akan kabari shine abin da wannan aya ta ƙunsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai tabbatar da waɗanda suka yi imani akan zancen gaske, zancen tabbas. Idan sun mutu za su amsa tambayar kabari kuma za su wuce. Amma azzalumai Allah zai ɓatar da su kuma ba za su sha ba, ba za su tsallake ba. A ƙarƙashin wannan akwai waɗansu abubuwa guda uku, guda huɗu da malaman sunna suke ambaton su dangane da kabari. Akwai abin da ake ce fitnatul qabr, akwai abin da ake ce daghtatul qabr, akwai abin da ake kira azabul qabr, akwai abin da ake kira na'imul qabr. Idan ka ji an ce fitnatul qabr, jarabawar cikin kabari, kowa a cikin mu sai an masa jarabawa, kuma kowa sai ya ci jarabawar kafin ya wuce. Abu na biyu shine daqtatul qabr, shine wato wata damƙa ko wani kamu da kabari ke yi wa kowa. Abu na uku shine azabul qabr, azabar cikin kabari. Daqtatul qabr daban, azabul qabr daban. Daqtatul qabr ƙasa ta cikin kabari ita ke yi wa mutum, azabul qabr kuma mala'ika ke yi. Sannan abu na huɗu shine na'imul qabr, ni'imar cikin kabari ga wanda ya cancanta. Allah Ubangiji ya sa muna cikin waɗanda suka cancanta. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Albara ibn Azib, Allah ya kare da gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-muslimu idza su'ila fil qabr, musulmi idan an zo masa tambaya a cikin kabari, yashhadu an la ilaha illallah, zai shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma cewa Muhammadu manzon Allah ne. Fa zaka qawluhu, wannan shine ma'anar yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafsirin wannan ayar ne da magana akan kabari, kamar yadda muka faɗa akan amsa tambayar gaban mala'iku. Al-Imamu Ahmad ya ruwaito hadisi kuma Albani ya inganta shi a cikin silsilatul ahadith sahiha daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara yarda gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je sallar janaza. Ana cikin maganar biso, shi kuma sai ya kira mutane da waɗanda suke aikin biso da waɗanda suke gefe. Yace da su ayyuhan nas, ya ku mutane, inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburiha, ku sani wannan al'umma lalle sai an yi mata jarabawa a cikin kabari. Fa innal insana idza dufina fatafarraqa anhu ashabu, ku sani cewa duk mutumin da aka sashi a kabari kuma waɗanda suka masa rakiya suka watse suka bar shi, ja'ahu malakun fi yadihi mitraq, wani mala'ika zai zo a hannunsa akwai wata guduma, fa aqadahu, sai ya ce da shi tashi ka zauna. Qala, sai ya ce da shi ma taqulu fi hadha ar-rajul, sai ya fara masa tambayoyi a cikin kabari zuwa ƙarshen hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ya ce mumini sai Allah ya datar da harshensa, idan ya amsa daidai sai mala'ika ya ce da shi sadakta, ka yi gaskiya, ka ci jarabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine ma'anar yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa wannan al'umma kuma ya nanata cewa jarabawar cikin kabari gaskiya ne, kuma dole sai kowa ya ci wannan jarabawa kafin ya wuce.
Hadisi ya tabbata daga Asma'u bintu Abi Bakar, Allah ya ƙara yarda gare ta da babanta, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khatiban, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan mumbari yana huɗuba, fa zakara fitnatal qabr, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan jarabawar cikin kabari, allati yuftanu fiha al-mara, irin wannan jarabawa da za a yi wa bawa a ciki. Falamma zakara zalika dajjal muslimuna dajja, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan wannan sai duk musulmi suka fara sowa suna kuka, haƙiƙa wannan abin kuka ne. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni qad ra'aytukum tuftanuna fil qubur ka fitnatid dajjal. Yace ni Allah ya nuna mun na hango ga kunan ana yi muku jarabawa a cikin kabari, jarabawa irin ta fitinar da ta kai irin fitinar dujal, tsanani da abun tsoro da firgici da rashin tabbas zaka ci ko ba zaka ci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wannan ne saboda ya ankarar da al'ummarsa akan su yi shiri wa cikin kabari. Hadisi ya tabbata daga Ibnu Shamasa kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim, yake cewa mun je gaida babban sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ɗaya daga cikin dattijan sahabbai, Amr ibn al-As. Yace lokacin yana gab da fitan rai, yana kwance, ya kwanta, ya kalli gabas, ya manna goshinsa a jikin bango, yana kuka kuka mai tsanani. Ɗansa ya zo ya ce kai baba, wannan kuka ya yi yawa, ba kai ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka albishir da kansa, kai kan ba sahabi ba ne, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka albishir da kaza da kaza da kaza da kaza ba ne, kuma kake wannan kuka kai da zaka je lahira ka samu cika alkawarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka. Sai ya jiyo ya ce da shi, ya ɗana, ba za ka gane ba ne, al'amalin lahira ya wuce wasa. Wancan abin da muka ji mun ji ne akan za a yi, yanzu kuma muna ganin abin da muke gani ne, yanzu ne za mu je. Tabbas ne ba tabbas ba ne, ni ne da gaske ko ba ni ba? Ce ni wallahi ban san wannan ba. Ya ce ni ɗin nan na bi matakai guda uku a rayuwata. Mataki na farko, da lokacin da muke cikin kafirci, ya ce ba abin da na fi ƙi a duniya irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma ba abin da na fi ƙin in gani a duniya kamar sa, kuma ba abin da na tsana irin addininsa. Sai Allah ya buɗe zuciyata ya shiryar da ni zuwa ga kalmar tauhidi. Sai na je gare shi da kaina, na ce na zo zan yi maka mubaya'a akan musulunci, na gamsu. Ya ce kawo hannunka in maka mubaya'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙo hannu, ya ce ni kuma sai na riƙe hannun na ƙi miƙawa. Ya ce me ya same ka ya Amr? Ya ce zan yi miƙa maka hannu ne ni da sharaɗi. Na yi ta'addanci da yawa a cikin kafirci, sai ka mun sharaɗin cewa za a gafarta mu. Ya ce kai ya Amr, amma alimta annal islama yahdimu ma qabla, kai baka san musulunci duk wanda ya shige shi duk abin da yake baya ya rushe ba? Ai kana shiga musulunci Allah ya gafarta maka komi. Yace sai na miƙa hannu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mubaya'ata. Yace na zauna a ƙarƙashinsa, na ƙaunace shi, na girmama shi. Yace girman da ya sa da na tsane shi fiye da kowa, amma sai na ƙaunace shi ta yadda ba na iya cika idona da shi. Ya ce wallahi yanzu da zaka ce in gaya maka siffofinsa ba zan iya gaya maka ba. Daga ran da na musulunta sai zama girmansa da jalalarsa ta cika fuskata ta yadda fuskata ba za ta iya haɗawa da tasa ba. Ya ce na rayu a yi wannan rayuwa ta jin daɗi da moriyar addini. Ya ce inda na mutu a wancan lokacin, ya ce lokacin farko da nake cikin kafirci inda na mutu tabbas wuta zan je, lokacin nan na biyu inda na mutu da aljanna zan je. Ya ce amma manzan Allah sallama ya yi wafati ya bar mu, mun rayu mun shiga cikin harkokin duniya da yawa, kuma an bani gwamnati har na zama gwamna. Ya ce yanzu gashi zan mutu. Ya ce yanzu yaya za a ƙare? Shin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacin ina tare da shi a haka nake har yanzu? Ya ce wallahi ban sani ba. Ya ce zan fara ganin haka ne daga cikin kabari, shi yasa na fara kuka tun yanzu.
Jama'a, kabari abun kuka ne. Duk wanda ya san haɗarin abin da ke cikin kabari ba zai wasa da kabari ba wallahi.